Premier Radio.
Ga mai yafiya.
Bello ku ne PDP, Bello ku ne. Sanarwa ta gabata yanzu cewar an ba ba da haɗin kai mai girma zauna suka kirkire ta suka ajado tsohuwar shugabar mata. Aikinka ne ba kai ba, Kwamarar Sa'idu Bello ya kama ba daga. Sanata Bello Hayatu ya kasa zaune, ya kasa tsaye domin ya ga waje ya yi daidai, kuma har yake cewa tuni ɗan akwai gwamnoni guda biyar wanda za su shigo wannan Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, His Excellency, tuni shi ma yana wannan waje, Doctor.
Also, I can see the former deputy, the immediate
Ka gaya muku, His Excellency yi da wani dogo baban Mustapha, dogo baban Mustapha, His Excellency Alhaji Sule Lamido shi ma
Northwest PDP, please.
Yan Allah.
If you are from Kano and sitting on
Amfani da waya. Dan Allah a ja da baya. Dr. Umar tare da Najeriya, former Vice President Alhaji Namadi Mai Sule Tini dattijan arziki wa Alhaji Muhammad Mai Basira dan arziki Alhaji Shehu Ashaka tuni shi ma ya zo wannan gida. A daidai wannan lokaci, a wannan lokaci da muke gani, wane ne ya taho? Wane ne ya taho, jama'a? Mai girma Sardaunan Kano ne, la ilaha illallah. Mai girma Sardaunan Kano ne, mai girma Sardaunan Kano ne ya taho tare da shugaban ƙasar gobe, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, da shugaban jam'iyya.
Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, it is a singular honor and privilege to recognize the presence of the next President of the Federal Republic of Nigeria, His Excellency Atiku Abubakar, MA GCON, and by the special grace of God, the next Vice President of the Federal Republic of Nigeria and the incumbent Governor of Delta.
Da Allah jama'a shi.
Your Excellency, former Vice President of the Federal Republic of Nigeria and our presidential candidate of the Federal Republic of Nigeria. Your Excellency, the Deputy National Chairman of our great party,
Su ba san aikin jarida ba ne ba san aiki wannan aikin mu shine aikin mu.
Your Excellency,
Su sun san suna da kazo na wani ne baka umari ni kwa security ina saurara akan wannan aikin billahi ladi bai
Ladies and gentlemen, please allow me to observe all existing protocols. Your Excellency, you are most welcome to Kano.
المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Mai girma tsohon mataimakin shugaban Najeriya, kuma a yanzu ɗan takararmu na shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP.
Alhamdulillah, da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana mai albarka, da ya nuna mana wannan tarihi na wannan rana ta yau, domin mu tabbatar da cewar ni da dukkanin magoya bayanmu da dukkanin masoya, daga wannan rana ta yau mun bar wata jam'iyya da ake kira NNPP. A yau mun dawo jam'iyyar Alhamdulillah, domin shugabanni su tabbatar da wannan furuci da na yi, ina so in tabbatar musu da cewa ba magana ce kawai ta baki ba. Na rubuta takarda zuwa ga shugaban mazaɓa, na aika kwafi zuwa shugaban ƙaramar hukuma ta ta Nasarawa, zuwa shugaban jiha da na ƙasa baki ɗaya na wancan jam'iyya ta NNPP a rubuce, ba ma tun yau ba, tun shekaran jiya waccan na ba su a rubuce cewar da ni da al'ummar mu haihata haihata. Kamar yadda kuka sani, a tsarinmu na majalisar shura da kuma dukkanin waɗanda suka san yadda muke tafiya da al'amarinmu, babbar aƙidarmu shi ne tabbatar da gaskiya da adalci a kowane mataki. Duk inda babu adalci, duk inda babu gaskiya, duk inda yake akwai yaudara, duk inda yake akwai munamuna, to mu in ma sau 100 za mu tashi daga nan mu koma nan, abin da yake mana jagora shi ne adalci da tabbatar da gaskiya. Wannan wanda ya kamata ya ji ya ji, wanda ya kamata ya sani ya sani cewar wannan shi ne aƙidarmu, kuma shi ne abin da muka yarda da shi, shi ne yake mana jagora tun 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 tun. Haka kuma, kamar yadda aka sani, jam'iyyar NNPP ta ba da takara ta majalisar dattijai ta Kano ta Tsakiya. To ita ma muna son jama'a su shaida, mu ba mukami ne ke mana jagora ba, ba abin da za mu zama shi ne ke mana jagora ba. Mutuncinmu da 'yancinmu da wanzuwarmu da walwala bisa gaskiya shi ke mana jagora. Don haka na rubuta wa hukumar zaɓe ta ƙasa baki ɗaya, ga kwafe na takarda, yau kwana 3 na aika wa shugaban hukumar zaɓe na ƙasa, na aika wa kwamishinan zaɓe na jihar Kano, na aika kwafi da shugaban mazaɓa da na ƙaramar hukuma da na jiha cewa wannan takara a kai kasuwa.
A nuna mana cewa ranar zaɓe an fi kishin Najeriya a Kano. Dalili kuwa, za mu dawo lokacin kamfen. Maslaha ne ga Najeriya da 'yan Najeriya zaɓen Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Ba magana.
Magana ba ce ta son rai, ba magana ba ce ta kai kana son magana abin da kake so. Magana ce ta al'umma, magana ce ta ƙasar nan, ko kwato ƙasar nan daga hannun da ya zama wajibi gare mu mu duka mu haɗa kai ko ina muke yan Najeriya don ganin cewa mun kwato wannan ƙasa halin da muna da tabbaci da yardar Ubangiji cewa daga cikin 'yan takarar nan, Wazirin Adamawa shi ne jagoran da zai yi wannan aiki tare da Ubangiji na ganin cewa an kwato wannan ƙasa cikin halin da take. Idan lokaci ya yi na kamfen, za mu dawo mu yi fashin baki na dalilan da ya sa muka ga ya dace a zo a haɗa kai a ba Wazirin Adamawa goyon baya. Amma yanzu mun zo ne mu maraba, mu godiya ga Malam Ibrahim Shekarau na wannan babbar gudunmuwa da ya kawo na ganin cewa wannan yaƙi an soma shi, kuma in Allah ya yarda mun samu nasara, ba a nan Kano ɗai ba, ba a arewa maso yamma ba, ba arewa kaɗai ba, duk Najeriya baki ɗaya. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar B, kuma wannan masomin taɓi ne da yardar Allah za ku ga abubuwan da za su biyo baya na ci gaba da haɓaka wannan jam'iyya ta PDP da yardar Allah.
An daɗe ana kirari Kanawan Dabo, an san an sace ko da mai ka zo. Dan nuna muku ne cikakken ɗan Kano ne. Zan gaya muku ƙofofin Kano guda 12. Sakal sakal takan buga Gadon Kaya a dama. Ƙofar ruwa bakin Wamban Kano a mata Nasarawa da gundi na isa.
Ina so gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana, kuma musamman ya ba mu iko da kuma dama halartar wannan taron. Ga shi nan dai an kwana an tashi ana ruwa, amma duk da haka cikin ruwan nan jama'a cikin dubbai sun taru domin a yi wannan taron. Wannan ya nuna mana cewa lallai Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau mutum ne wanda yake da goyon bayan jama'an shi, kuma wanda yake da ƙauna wajen musamman jama'an Kano. Muna so mu ɗauki wannan dama, Sardaunan Kano, mu gode maka da wannan taro da aka yi a gidanka domin ka dawo jam'iyyar PDP. Dawowanka jam'iyyar PDP yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga jama'an Kano da kuma ita jam'iyyar PDP ta kanta. Mun tabbata dawowanka jam'iyyar PDP zai ƙara wa ƙarfin jam'iyyar PDP musamman a jihar Kano har ya kai ga samun nasara ga zaɓuɓɓukan da za a yi nan gaba. Baya ga haka, muna so mu ɗauki wannan dama mu yi wa 'yan kasuwan Kantin Kwari jaje, domin wannan ruwa mun sami labari ya yi musu ɓarna ƙwarai da gaske. Kasuwanci a Kano yana ɗaya daga cikin abin da ya ajiye Kano. Don haka muna yi musu jaje da ɓarnan da aka samu yau a kasuwar Kantin Kwari. Baya ga haka kuma, Malam Ibrahim, za mu aika da gudunmawarmu zuwa mutanen Kantin Kwari na miliyan 50.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.